Jiya mun ɗaure wata tambaya. Bayan na fita, ɗalibai suka da cewa don Allah ma na mana ƙarin bayani akan tambayar nan, domin mu ƙaru da darussa da nasosi da ke ciki. Shine da muka ce wayannan bishiyoyin dabinai da Annabi ya jagoranci sahabbai aka ne aka sare su. Sahabbai suka shiga damuwa, bishiyoyin dabinai masu 'ya'ya kuma ya za a sare su? Duk da ba duka aka sare ba, an baro su. Suna cikin wannan damuwar, sai Allah ya kwanta musu da hankali, ya saukar da aya: ma qata'tum min linatin.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله.
Allah ya ce ma qata'tum min linatin, dukkan abin da kuka sare daga bishiyoyin dabinon nan, aw taraktumuha, ko kuka ba su, qa'imatan ala usuliha, suna tsaye akan tushen su, ba ku sare su ba, fa bi iznillahi, to ai da izinin Allah kuka yi. Da izinin wa?
Allah.
Allah kai. A nan ne muka ce to dan Kala Kato, tun da ka ce ba aiki da hadisi, ba aiki da sunna, mu kuma muka ce duk abin da ya inganta a sunna shi ma daga Allah ne, domin Annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. To ga Qur'ani ya tabbatar mana da izinin Allah aka yi. To nuna mana ayar da ta ba da izinin a cikin Qur'ani. In dai Qur'ani sai abin da aka gani a ciki ne za a ce izinin Allah ne, umarnin Allah ne. Abin da aka gani a sunna Annabi ya faɗa ko ya aiwatar ba umarnin Allah ba ne. To nuna mana umarnin a Qur'ani, dan gashi a sunna muka ga umarni. Dan Kala Kato ita ai ba mu gane me ake nufi da bi iznillahi. Abin da ake nufi da bi iznillahi shine ai da yadda Allah aka yi. A akwai abin da zai faru ba da yadda Allah ba? A jiran Kala Kato. Yanzu taron da muka yi, Allah bai yadda ba za mu taru? Ka ce a to kenan bi iznillahi muka taru. Su ba sun yi wa'azin kasa sun watse, da ba Allah bai yadda ba za su yi taro? Aka ce a da Allah bai yadda ba za su koma gida? Wato sai fassara izinin Ubangiji a nan shine kaddara Ubangiji, da Allah bai kaddara ba za su taru, da Allah bai kaddara ba za su watse. To jin ayar da ya ja, mun jawo masa ayar da ta fassara ta. Ita wannan ayar akwai aya a Suratul Hadid da ta fassara ta. Mun karanta wannan?
Na'am.
Muka ce kuma idan aka ce izini a Qur'ani mai girma, kamar nan da aka ce fa bi iznillah, abin da ake nufi fa bi amrillah, da umarnin Allah.
Na'am.
Da umarnin wa? Umarnin Allah ake nufi. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jagorance su aka sare wayannan bishiyoyin dabino, to wannan umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin waye?
Allah.
Umarnin Allah ne. Shi yasa Qur'ani ya ce man yuti'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti'ir rasula, wanda yayi wa manzo biyayya, yau Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, Allah ya ce faqadi Ata Allah, Allah yayi wa biyayya.
أطاع الله.
Tunda Annabi ya nuna musu a sare, aka sare, to shi ma Allah abin da ya umarni da shi kenan. Muka ce kalmar izin a Qur'ani abin da take ba da ma'ana shine umarni. Je mu karanta wasu ayoyi ko? Ka san dan kada kato da taurin kansa, ya bar mu kada dan kwakwasa kansa da wasu ayoyi.
Na'am.
Ana rama.
Akramaka.
Ayar da tafi kowace girma Qur'ani mai girma ita ce Ayatul Kursi.
Na'am.
Karanta mana ita.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Yawa.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Full stop, full stop, full stop. Allah ce man zallazi yashfa'u, wane ne wanda ya isa ya ceto inda hu a wajen Allah ranar tashin alkiyama? Waye isa ya miƙe ce zai ceto a wurin?
Akwai?
Babu.
Sai Allah ya ce illa bi izni, sai dai da izinin shi. Me yake nufi sai dai da izinin shi? Sai dai da umarnin shi.
Na'am.
In Allah ya ce ana rama Ahmad Suleiman tashi kai ceto, ana rama sai miƙe ce na gode ya Ubangiji, ka girmama ni.
Sa.
Dan girmamawa shi ko? To ba zai leƙa ce to ga malami na da muke tafsiri Malam Kabiru gobe bari in cece shi. A ba zai wannan. Sai ce to ya Allah, wa ka bani izini in ceta? Sai Allah ce na baka izini, je ka ceci wani. Ana rama sai je me kenan? Ceton da umarnin wa za a yi shi? Shi ne ma'anar da izinin wa aka yi? Da izinin Allah aka yi. Dan Kala Kato, ka ji ma'anar izini a Qur'ani mai girma da aka ce ma qanatun min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah. Karatu ya fito fili ko bai fito fili ba?
Ya fito fili.
Ana rama.
Akramakallah.
Sake ɗauka kan nausa.
Na'am.
Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu.
أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Tambayi su.
قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Allah madaukin sarki ce qul, ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ara'aytum, ba ku gani ba, ku bani labari mana. Ma anzala Allahu lakum min rizqin, abin da Allah ya saukar muku da arziki. Faja'altum minhu
Haram.
Haraman wa halala. Sai ga ya ku da kanku kuka rinka cewa wannan halal ne, wannan haram ne. Wannan kuka dama ku ce mashi halal, wannan kuka dama ku ce mashi mai haramu. Sai Allah ya ce to ga tambaya. Allahu azina lakum. Tambaye su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu azina lakum. Allah ne ba ku izini. Ku ware wannan su ne halal, ku ware wannan haram ba tare da nasi ba. Allahu azina lakum. Allah ne ba ku izini. Am ala Allahi taftarun, ko Allah ku kirkira wa ƙarya. Me yake nufi da Allahu azinakum? Allahu amarakum. Allah ne ya umurce ku cewa wannan ku mai da shi halal, wannan ku mai da shi haram, ko ƙarya kuka ƙirƙiro wa Allah? Kenan menene ma'anar izini? In an ce Allah ya ba da izini, Allah ya ba da umarni. Saboda ka ɗan Kala Kato, har yanzu muna bin ka bashin, sai ka nuna mana ayar da Allah ya ba da umarni a Qur'ani ya ce a share wa'annan bishiyoyin dabino a bar wa'annan, tunda Allah ya ce da izinin shi aka yi. Yanzu kuma gashi izini ya tabbata umarni ne. In kuma kai da babu ayar a Qur'ani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko shi ya jagoranta aka yi aikin, ya ce a sare wannan a bar wannan, kuma Allah ya ce da izinin sa aka yi, ya tabbata sunna da izinin Allah madaukakin sarki, ita ma umarni ne na Allah.
Na'am.
Wannan baka da zaɓi, dole ka sai ka zaɓi ɗaya.
Na'am.
Baka da zaɓi. A ana rama.
Akramakallah.
Je ka Suratul Tauba da kake ci.
Na'am.
Allah ya ce afallahu anka.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Munafikai sun rinka zuwa wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna neman izini su zauna gida. Ba su son su je ina?
Yaƙi.
Ba su su je wajen yaƙi. Sai kawai lallabo ce ya Rasulullah, ina da larura, ina roƙo ka bani izini in zauna a gida ba sai na je wajen yaƙin nan ba. Ƙarya yake ko ba da ruwan da yake da ita. Amma ba ya so ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa fagen daga karo na bai same shi. Ga ana tsananin zafin rana, ga tafiya tana da nisa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan na baka izini. Shikenan na me? Na baka izini. Shin wannan ba da izini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa, zuwa kawai ya noke ko annabin ne da kansa ya ce na baka? Sai da ya zo aka bashi izini. Shi sa sai Allah ya ce afallahu anka. Allah Ya ƙara maka daraja. Wasu malamai suka ce ma'anar afallahu anka kenan. Allah ya ƙara maka daraja, kamar yarhamukallah.
Na'am.
Wasu malamai suka ce ma'anar afallahu anka, Allah ya maka afuwa. Allah ya mai maka afuwa. Lima azinta lahu, me yasa ka ba su izini? Da ka jira hatta ya tabayyana laka allazina sadaqu, har sai ka gane wanda larurar su ta gaskiya ce, wa ta'lamal kazibina, ka kuma gane wanda larurar su ta menene?
Ƙarya.
Ta ƙarya ce. To amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi ticket open ya ishihadi, duk ishihadin da ya Allah ya karɓa, sai aka nuna darajar sa kafin ayi magana. Sai aka ce afallahu anka, Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya ƙara maka girma, ko kuma afallahu anka, Allah ya maka afuwa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya ba su me? Ya ba su izini. Kenan maganar ba da izini ba wai ana magana ne akan cewa shikenan ai to bacci zai ɗauke ka babu izinin Allah, sai da izinin Allah bacci zai ɗauke ka. In ka sami mutuwa baki za ka yi haɗewa idan babu izinin Allah, da izinin Allah ka haɗe. To kaza zai faru, a'a ba zai faru ba sai da izinin Allah. Sai a ce wannan shine izinin Allah. To ba shine izinin Allah ba, shine izini da ake magana ba. Izini ne Allah ya bayar da Allah da izinin sa aka yi. Idan ka ce ka yadda izinin nan daga Allah ne, to nuna mana aya. In babu ita kuma dole ka yadda da sunna. An gane karatu?
Na'am.
Qur'ani mai girma ya ce la yasta'zinuka alladhina yu'minuna billahi.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Wuce gaba, wuce gaba.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم
Bihim yataraddadun. Allah mun gode maka da ka babu Qur'ani.
Akan Allah.
Ka dan kala ka to ka ce tafsirin Qur'ani da Qur'ani kake. Qur'ani ya ce mumine na gaskiya ba za su zo ganka ba ya Rasulullah don neman izini in ka je yaƙi ka su tafi. Kenan sun zo neman izini da domin ya zama sun zauna gida tare da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan izini umarni ne. Allah ce masu zuwa neman izini kan nan su zauna gida ba su je yaƙi ba, ba masu imani na gaskiya ba ne. Me yasa suka zo neman izini? Domin ya zama sun yi kwanciyar su a gida kuma tare da umarnin Annabi. Kenan izini menene? Umarni ne. To dan kana ka to ina umarni yake? Ba magana kaddara ba ce. Kuma maganar kaddara ne idan aka kama barawa ya sa da aka ce za ka yanke hannun ka, so an sai ce ya za ku yanke hannuna, wannan satar da dai ai da izinin Allah ne. Akwai wanda sai ce ba da izinin Allah ya ba, amma wani irin izini? Kaddara. Ko to mu za mu masa hukunci da kaddara ko da shari'a? Sai mu ce nuna mana aya da Allah ya ce ya maka izini kai sata, to mun yadda da izinin Allah kai, sai mu ƙyale ka. Zai ya kawo ayar, sai mu ce to mu muna da ayar da Allah ya ce ya ba mu izini mu yanke hannunka, wasariqu wasariqatu.
السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Da na bari tambaye ku, dan Kala Kato ya ansa tambayar mu? Me ya samu?
Zero.
Zero sanan jiya yana nan ko akwai maki da ya kara daga jiya zuwa yau?
Ƙara masa.
Har yanzu dan Kala Kato zero ya samu.
Ƙara masa kunne ɗaya.
Ana ran ma ce zero mai kunnuwa, amma yau an kara mai kunne ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.